Saudiya ce ta gina ta wadda take functioning a Kano, ko Misra ce ta gina ta wadda take functioning? Babu ita. So dole ne ku tashi ku yi dakan ɗaka, shiƙar ɗaka, tankaɗan bakin gado. Gaskiya da gaskiya ita ce, in dai ana so a yi gyara, to babu shakka sai an yi jan aiki wajen ku tsayu da ƙafafuwanku, ku kafa makarantu waɗanda suke masu cin gashin kanku. Wannan shine abin da ya dace. Ba masu cin gashin kansu ba, masu cin gashin kanku. Ku ne da kanku za ku zauna ku tsara syllabus, ku tsara curriculum, ku tsara komai da komai a yadda kuke so. Babu wani wanda zai zo ya muku karambani wai shine daga Ministry of Education, kowane ne shi. Saboda ku ne da kuɗinku, ku ne da manufarku, ku ne da jama'arku. A bari in kun yi karatu, iyakaci dai a ce bai certificate ɗinku bai zama recognized ba, ko zai zama recognized ne. Ku yi karatun tukuna, za ku gane duniyar da ake ciki a yanzu. Kowa ya daina muku barazana. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To bayan wannan sai kuma ainihin nake so a yau zan karanto mana almabhasu thamin, mawqif ulama'i ahli sunna wa asalibul muqawama, irin matsayin da malaman ahli sunna suka ɗauka da kuma salon tinkarar waccan barnar wadda gwamnatin Ubaidawa ta 'yan Shi'a suka yi. Kun dai ji an kashe malamai, kun dai ji an zubar da jinin bayan Allah talakawa, an wargaza masallatai, an ƙona littattafai, an yi barna iri-iri. To a matsayin malamai na ahlus sunna, me ya kamata ku yi? Malam ya ce to a ƙarƙashin wannan babi zai tattauna mana ne dangane da ainihin abin da ya shafi wato matsayin da malaman ahlus sunna suka ɗauka da kuma irin salon gwagwarmaya da ainihin suka bi domin tunkara wannan barnar. Idan barna ta riga ta faru, jama'a, to malaman ahlus sunna ne kaɗai ke iya gyara ta. Yanzu wannan barnar da waɗannan suke mana, in an zo za a yi zaɓe sai su ce da a zaɓi ɗan Izala gwamma a zaɓi Kirista. Za su iya zuwa su yi barna. Idan al'amari ya zo ya lalace fa, sai ku ji sun yi shiru, suna jiran ne kuma a ce musu to za a ɗibe su, za a kai su, za su je umara domin su yi addu'a, al'amari ya lalace. Iyakacinta kenan. Saboda haka ku malaman ahlus sunna, kar ku zama masu rakiyar gwamna wajen wankin Ka'aba. Kar ku zama waɗanda ku ne za a ɗiba a ce za a ɗibe ku guda 20 da kaza, za a kai ku za ku yi gwamnati addu'a. Kar ku zama haka. Wane matsayi ya kamata ku ɗauka? Malam ya ce, laqad qawama ulama'u ahli sunna المد العبيدي الرافضي بكافة الأساليب المتاحة لهم من حجة وتعليم ودعوة وحمل للسلاح ضد الطغاة الظالمين، وتموهرت طرقهم في عدة أساليب منها. حقيقة malaman أهل السنة sun tinkari irin wannan zalunci da kuma irin wannan ƙarfi na gwamnatin 'yan Shi'a Ubaidawa da dukkanin ainihin salo wanda ya sauƙaƙa gare su na kafa hujja da karantarwa da da'awa da ɗaukar makami domin su yi karo da wannan gwamnatin ɗagutu ta azzalimai. Kuma idan muka so mu tattara irin hanyoyin da suka bi wajen faɗa da wannan gwamnati da kuma irin cijewa da suka yi domin tsaya ma sunna, to za mu ga cewa sun ɗauki salo ne kamar haka. Awwalan, na farko, sumudul ulama'i wal fuqaha, cijewar da malamai masana fiqhu suka yi, malamai ƙwararru masana shari'a, masu wa'azi, masu karantarwa suka cije didda a'malil ubaidiyyi, suka yi karo da ayyukan gwamnatin Ubaidawa, wa tahammulihim lil adha, suka jure ma duk wata wahala, wasijin da kurkuku, wal qatl da kisa, mimma sahama fi tathbiti awamil muslimin, wanda wannan na daga cikin abin da ya taimaka wajen tabbatar da gama garin jama'a jahilai suka tabbata ala aqidati ahli sunna, akan aqida ahli sunna. Da waɗannan malaman ba su haƙura da duka da kisa da ɗauri da wulaƙantawa ba, da a ce sun zama 'yan abiyarima a sha kiɗa, shikenan, da jahilan ma bi za su yi. Amma da malamai suka cije, To wannan sai taimaka wajen tabbatar aƙidar mabiya akan aƙida ta gari. وقد عمل العبيديون على إخلاء الساحة من العلماء. Haƙiƙa waɗannan Ubaidawa 'yan Shi'a sun yi ƙoƙarin ya zama fage na malanta sun shafe shi, ya zama babu wani malami, bitarghib, ta hanyar kwaɗaitar da mutane, wa dammihim fi da'awatihim, da saka su a cikin da'awarsu. Ina fata an gane. Duk inda aka san malami sai a kira shi, a lallashe shi, a ja hankalin shi, a nuna mai roman da zai samu. Ina fata an gane. Kun ga sai a waye gari kenan a fagen da'awa ta bayyana aƙida ta gari da zaluncinsu babu wani mai wa'azi kenan. To kun ga wannan hanya ce ta me? Ta lalama da lumana da shafa zuma a baki. Au tarhib, ko kuma ta hanyar firgitar da mutane, hatta yasquta al'amma, yadda aka firgitar da malamai sai jahilai sai su faɗi, sai su ji tsoro. A ga an kama malami, babban malami, an kashe shi, an yi mishi tsirara, an ɗora gawar shi kan jaki, ana yawo ana wulaƙanta gawar shi, ana dukanta, ana watsa mata toka. To me kake tunani jahilai za su yi? Kun ga sai su firgita ko? To waɗannan suna daga cikin salo da suka bi. To amma su kuma malaman sai suka cije. Dan an kashe wancan, wancan ba zai ji tsoro ba. Dan an kulla wancan, wancan ba zai razana ba. Sakamakon wancan da aka kashe wancan bai razana ba, to wancan da ya tsaya ƙwaya ɗaya ana taɓugawa da shi, sai zama ya riƙe imanin waɗancan jahilai da ikon Allah, sai zama jahilan ba za su ja da baya ba, don har yanzu akwai malamai a sauran fage. Jama'a, kuna fahimtar yadda ake yin abin nan ko? To matasan ahalis sunna, muna son ku ji wannan tarihin. Waɗannan ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihi, waɗannan su ne iyayenku, waɗannan su ne kakanninku, waɗannan su ne salafus salih waɗanda kuke koyi da su, waɗannan su ne mutanen arziki. Ula'ika hum khairul bariyati, su ne abeban koyi, waɗanda kama wasu malaman, ɗaura wasu malaman, kashe wasu malaman, karkatar da wasu malaman za su yi wa gwamnatin zalunci ba za ta sa su su bi ba. Sai a samu wasu sun ragu a cikin hanyar da'awa. Sakamakon haka sai a riƙe imanin mabiya. Amma aka waye gari babu ko ɗaya, duk an kwashe su an tafi da su umara, duk an kwashe su sun raka gwamna wankin Ka'aba, duk an kwashe su an tafi ji an je taro, to me zai faru? Sai zama babu kowa a fagen da'awa. Sakamakon haka maɓarnata sai su yi abin da za su yi. Na haka kun ji salo na farko da malamai suka ɗauka shine ne cijewa, kafewa akan gaskiya, da sara da sassaƙa ba zai hana gamji toho ba. Kisa, ɗauri, wulaƙanci da duk wani abu ba zai sa a waye gari a buɗe fagen malanta a gaba kowa ba. Kun ji salo na farko da malaman ahalis sunna suka ɗauka a wannan lokacin. Kuma wannan salon na gaba sai mun tsawaita ba. Mun karanto irin yadda muka ji malaman aka rinka kashe su. Mun ji irin yadda za a kira malami za a kashe shi, a ce in yana so za a yafe mishi, amma ya dawo ya bi kaza, za a bashi mukami, ya ce a'a. A kama shi, a ɗaure shi, ana azabtar da shi a rana, yana ihun ƙishirwa, amma yadda ya mutu da ƙishirwar, ba zai yadda ya karɓi ruwan gurinsu ya sha saboda ya bi aƙidarsu ba. Wannan irin cijewa da malaman sunna suka yi ya taimaka an samu jahilai sun tsaya akan addini na gaskiya. Jama'a, kun ji salo na farko. Thaniyan, na biyu, qata al-ulama jami'a mu'assasati daula al-ubaidiyya. Malamai sai suka yanke alaka da dukkan wasu ma'aikatu na gwamnatin Ubaidawa 'yan Shi'a. Fala yahtasimuna ila qada'ihim. Malamai ba sa karɓa alƙalanci, ba sa karɓan aikin alƙalanci, ba sa nema, in an ba su ba sa karɓe. Wala yusalluna wara'a a'immatihim. Malamai suka daina sallah a bayan limaman 'yan Shi'a. Wala ya atuna muhanni'ina, ba sa zuwa yin barka cewa an gama zaɓe lafiya, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ku, to dama mun zo mu muku addu'a ne, salati 10 ga Annabi. Sai a ce a shigar da su ɗakin can, an dafa musu taliya, an dafa musu taliya za su ci. Ƙwarai da gaske. Ina fata an gane abin da ya faru kenan, jama'a.
Aka ɗibi malamai daga ko'ina a arewacin ƙasar nan, aka je aka tara su a cikin presidency. Sun je za su yi wa Namadi Sambo addu'a, ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Manyan malamanku, manya-manya na Izala da na ɗariƙa ala haddin sawa, da matasanku waɗannan da wai ake ce musu matasan sunna, masu yankakkun wanduna, masu gemu kamar gemun bunsuru, wai su ne 'yan sunna, 'yan ƙarya, 'yan iska. Ga su nan Kaduna, Zaria, Sokoto, duk aka ɗibe su, aka je da su Bauchi, Katsina, ko'ina aka je aka yi aikin tara su. Sai aka ba ka rarraba musu Ƙur'ani izu biyu, ka zauna suka yi ta karantawa. Suka gama karanta shi kenan, aka shigo aka yi musu godiya. Kowa sai aka kawo naira 50,000 aka bashi. Naira 50,000 aka rarraba musu duka, tun daga su Ɗahir Bauchi har su kowa da kowa, dukansu naira 50,000 50. Ba masauki, ba transport, ba kuɗi, duka aka rarraba musu. Dukan ku wanda ya san Malam Ibrahim na Kasuwar Bacci, almajirin Garkawi, ku je ku tambaye shi, yana gurin. Tahir Umar Tahir wannan namu shine babban mai gayyata. Abin kunya. Da suka gama sai aka ce to su shiga can, ga taliya can an dafa musu. Taliya da gaske, ai da kajin na faɗi ba shegantaka nake batun nake, taliya an dafa musu taliya. Suka zauna, aka sa CCTV, aka sa kyamara ana ɗauka duka. Ibrahim Ango Kasuwar Bacci ya ce sai ka ga malami ya loda taliya dam, ya cika ta da nama, yana ce irin girkin gidan shi ne wanda ba maiko. Ka san girkin talaka sai ka ci da yawa saboda ba maiko. To can an zuba mai da yawa. Ana ta ɗaukan su hoto, ana musu dariya ta gefe. Wallahi ƙoƙarin mu da muka yi kawai sai muka sa aka kawo mana bidiyo ɗin, yana nan mun ɓoye shi. Wallahi ya ga mutum ya ɗibi taliya. Wallahi kwa, wallahi video ɗin yana nan a wuri. Video clip ɗin yana nan a wuri. Naira 50,000 50,000. Duk arewacin Najeriya na aka ɗibo su, manyan malaman ku da kuke ji har da waɗanda kuke cewa 'yan salafiya, sun je su taya murna. To malaman Kairawan, malaman Ahlus Sunna ba sa zuwa domin taya murna. Wala mu'azzin, ba sa zuwa don ta'aziyya. Wani abu ya faru? Eh, mu'azzin ba sa zuwa wai su je su ta'aziyya, ba sa zuwa ta'aziyya, ba sa zuwa komai na waɗannan. Wala yatawarasuna ma'ahum, idan da 'yan uwansu a cikinsu ba sa gado, ba gado tsakaninsu, ba za su ci gadonsu ba, su kuma ba za su karɓi gadonsu ba. Wala yusalluna ala mautahum, ba sa yi wa matattunsu sallah. Wala yunakihunahum, sannan ba sa auren su, ba kuma sa auren musu. Kun ji jama'a, sun yanke alaƙa tsakaninsu. Kun ji mataki na biyu da malamai suka ɗauka, shine yanke alaƙa gaba ɗaya. Babu alaƙa gaba ɗaya, sai suka yanke kowace iri. Wa baraza fi hadha al-amal al-jalil al-allamatu al-faqih Abu Yusuf Jalabatu ibn Hamud ibn Ubaid ibn Abdurrahman alladhi qata'a al-ubaidiyyin alaniyatan fi awwal khutbah. Ina fata an gane ɗan rage. Malamin da ya fara bayyana a wannan fagen na janye jiki da yi musu tawaye shine wani babban malamin fiƙihu mai suna al'imamu Abu Yusuf, Malam Jalabatu ɗan Hamud ɗan Abdurrahman, wanda ya yanke alaƙa a sarari tsakanin shi da gwamnatin Ubaidawa fi awwali khutbatin libani Ubaidin fi Jami'il Qairawan. Juma'ar farko da waɗannan 'yan Shi'a suka kwaci wannan gari da suka kafa limaminsu, ina fata an gane, ya zo ya hau kan mimbari, fa inda ma sami'a ma la ya juzu sama'uhu qama qa'iman. Wannan malami Abu Yusuf da ya ji an fara huɗuba ana tsinewa Abubakar da Umar, ana tsinewa Aisha da Hafsa, sai ya miƙe cak a cikin masallacin Kairawan. Ina fata an gane. Wa kashafa an ra'asihi. Kun san buzaye ne suna yin rawani mai amawali. Sai ya cire buzun, ya cire rawanin gaba ɗaya don a ga shi ɗin ne da gaske. Ina fata an gane. Hatta ra'ahu nas, har sai da mutane suka gan shi fes. Wa masha ila akhiri babin fil jami', ya fita sai da ya taka har ƙofa ta ƙarshe ta masallacin Juma'a, Jami'ul Qairawan, wato masallacin Juma'a na garin Qairawan.
Garin su mai risala fa jama'a. Wannasu yanzuruna ilaihi, mutane duk suna kallon shi, hatta kharaja min albab, har sai da ya fita daga ƙofar. Wa huwa yaqulu, yana cewa qata'uha, sun yanke alaka tsakaninsu da musulunci, qata'ahumullah, Allah ya yanke su. Famin hina idhin, daga wannan lokaci, tarakal ulama, shikenan ya wayewa da malamai kai. Duk malamai sai suka bar hudura juma'atihim, suka bar, suka daina zuwa masallacin juma'a. Wa huwa awwalu man nabbaha ala zalika, shine farkon wanda ya fara faɗakarwa akan haka. Ina 'yan ƙananan 'yan ƙwari waɗanda suke zuwa sun yi digirin su, fallan digiri, kayo digirin ka a Madina ko a Sudan ko a Yaman ko a Masar, ka je sun buga kanka, wai an koyar da kai manhajin salafiya, wai ba a yi wa shugabanni tawaye. Shugabannin sun bayyana da kafircin karara, ba za a yi musu fito na fito a bayyana ka janye jikinka, a sai ka zauna. Ga su nan sun cika Kaduna, sun cika Zaria. Saboda me? Duk inda wani mai mulki yake azzalimi, idan ya ji ga wani matashi ya je Madina ya yi karatu ko ya yi Misira, sai a yi marmaza, sai a sa wani mai anguwa ko dagaci ko hakimi sai ya dafe shi. Tun suna zuwa umara sai su rinka zuwa, wai ina yaransu da ke karatu jami'ar Islamiyya, sai ana dan kawo dala 200 ana basu. Saboda haka ga su nan sun dawo garin nan, su zo su samu aiki a nan, su zo su karantar da addinin musulunci da aka karantar da su. A suna nan suna bin dagatai da hakimai, wai za a samar musu aiki, za a rinka ba su 30,000 ko 25,000. Sannan duk inda zai shiga fage na da'awa sai a ce a'a, kai kana yaron arziki mai mutunci, kuma kai yaron mu. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka da an same shi sai ka ji ya ce wai ba shi daga cikin manhajin salaf, wai waɗannan zindiƙan da suke kafirci, suke bayyana fasikanci, suna ɗaurewa arna 'yan shi'a gindi, wai sai ce wai ba za a ɓalle musu ba, wai sai a ci gaba da tafiya tare da su. Saboda me? Ya dawo bai da aikin yi, ya dawo bai da gidan zama, bai da motar shiga, bai da rigunan sawa, shi kuma yana son ya maintaining irin rayuwar da ya fara daga Saudiya. Ba zai yadda ya zo ya fara da rayuwar talauci ba har Allah ya azurta shi. Da haka sai yana makale musu, sai a ɗauke shi a manna jikin hukuma alhazai. Lokacin aikin hajji za a ba shi kujerun aikin hajji guda uku. Da'awa fa ta sunna ba zai ba. Don haka duk zalunci ana yi, sai su ce wai suna tare da su, su ne musu nasiha. A gidan wa? Waɗannan masu mulkin ake wa nasiha? Kana iya musu nasiha su daina luwaɗi? Kana iya musu nasiha su daina shirka? Kai ɗan bana bakwai ɗan tsako, kana iya musu nasiha su daina zinace-zinace da kafirci da suke yi? Kana iya musu nasiha kai asuwa? Kana iya musu nasiha su rabu da waɗannan manyan malaman da suke musu tsafe-tsafe? Kun ji abin da malaman sunna suke yi. Ya ga ɓarna ƙarara gata, an hau mimbari an fara la'anatullahi ala Abi Bakrin wa Umar, la'anatullahi ala Aishata wa Hafsa. Sai miƙe, sai cire rawanin shi, kowa ya gan shi, sai fita. Ya ce Allah ya tsine musu albarka, sun yanke mu daga sallar juma'a, ba mu sake zuwa. Sai ya fita. Duk malamai sai suka yi tawaye, ya taimake su. In akwai wani ɗan tsako ya je ya ɗan yo fallan digirin shi ko masters ɗin shi ko PhD, sai ya ce a waɗannan wai wannan ba manhajin ahlus sunna ba ne, wannan ba manhajin ahlus sunna ba ne. Wai manhajin ahlus sunna duk abin da shugabanni suka faɗi wani shiru ake yi. Kai ɗan tsako, ka je ka yi karatu, ka je ka yi karatu. Kar su je su gaya maka wasu ƙa'idoji kawai. A aikace ka bibiyi Siyaru A'lamin Nubala, ka karanta littafin Al'intiqa fi Fada'il Thalathati Al'a'immatil Fuqaha na Ibnu Abdulbarri, ka ji da malaman sunna idan gwamnati ta fito da zalunci suke fitowa su ce ba su amintu ba, ba su yadda ba, ba za a yi shiru ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Thalithan, na uku, hasana ulama'u ahli sunna ahla shimal al-ifriqi bil fatawa. Malaman ahli sunna su ne suka tsare mutanen arewacin Afirka da fatawoyi. Ku kiyaye, malaman ahli sunna suka tsare mutanen arewacin Afirka da fatawoyi allati awdahat kufra Bani Ubaidin, fatawoyin da suka bayyana kafircin waɗannan Ubaidawa, wa annahum laisu min ahli qibla. Malamai suka yi fatawa cewa Ubaidawa ba musulmi ba ne, tunda ba sa sallah, sun daina sallah, sun daina sallah.
Suna halatta wasu ma an suka shigo addinin su ce to kun shiga wani addini, ba alwala, ba sallah, ba zakka, kuma duk wata mace halal ce. Shine malamai suka ce shikenan, waɗannan kafirai ne, laisu min ahlil qibla, ba musulmi ba ne. Kama kaffaru man dakhala fi da'watihim radiyan. Malaman kuma haka suka kafirta duk wanda ya shiga cikin aƙida da da'awar waɗannan 'yan Shi'a yana mai yarda. Kun ji yadda malamai ke aikinsu, suna lura wane ne ya shiga ɗan abiyarima a shamiya, wane ne ya shiga yana yarda, ma'ana malami ne mai ilimi. Amma wannan jahili sun ɗauke shi ya zama direba, wancan jahili sun ɗauke shi ya zama mai shara, shi yana ganin ya samu aikin yi ne, don haka duk abin da aka ce yi zai yi. Amma malami da ya san waye Abubakar da Umar, a ɗora shi akan mimbari ya yi huɗu ba ya tsinewa Abubakar da Umar, kuma ya ce wai wannan an tursasa shi ne, a ƙarya ne, wannan kafiri ne, arne ne, saboda haka ba za a bi shi sallah ba. Ku kiyaye, ku rinka tantance abin. Don haka duk wanda suka gane ya shiga cikin da'awar Ubaidawa a cikin yardar shi, to malaman sai su kafirta shi. Wa man khataba lahum fi da'awatihim, duk wanda ya karɓi limanci ya nemi su huɗubar Juma'a ko Idi, shi nan malaman nan sai su ainihin kafirta shi, su kuma ainihin ƙibin shi sallah. Wa qad intasharat hadhihi fatawa, waɗannan fatoyi sun yaɗu ko ina. Wa arafaha al-khas wal am, ɗalibai, malamai, jama'ar gari, ko ina waɗannan fatoyi jama'a sun yaɗu. Ina fata an gane. Daga cikin ire-iren waɗannan fatoyin ko idan kana karanta littattafan Ibn Ullais, fatoyi ne na Maghariba, da littafin Al-Mi'yar al-Mu'rib na Wansharisi, da fatoyin malaman Maghrib, duk za ka same su. In ka zo makarantar nan duk za mu nuna maka irin waɗannan fatoyin, ka yi photostat. Fatoyi ne waɗanda sun yaɗu, ɗalibai da malamai ko ina an ruwaice su, an yaɗa su, an zuba su a cikin littattafai, sun yaɗu ko ina. Za ka ga mai Muktasar yana ishara akan irin waɗannan fatoyin, mai Muktasar, domin waɗannan fitintunun sun faru kusa da ƙasarsu ne, sai dai kuma sun faru bayan kusan shekaru 300 sannan mai Muktasar ya bayyana a duniya. Amma su mai Risala a zamaninsu ne, a kan idansu ne, a garinsu ne, a cikin masallacinsu ne. Don haka hum min akhbarin nasu bi hadhihi alhawadith fakanat hajizan. Don haka irin waɗannan fatoyi sai suka zama su ne suka tsara mutane, mani'an bainal awam, suka hana mutane waɗanda suke gama gari ne, jahilai, daga shiga cikin wannan da'awar. Wa bainat taraddi fi da'awatin Rafida, waɗannan fatoyin su suka tsare jama'a daga gangarawa cikin da'awa ta 'yan Shi'a. Kamar lokacin da muka tashi muna bayyana tarihin su Zakzaky a garin nan, muna bayyana kafircinsu da zindiƙancinsu, muka zo muna bayyana kafirci da zindiƙancinsu Muhammad Yusuf, kowa ya zage mu. Amma daga baya an gane cewa da'awan nan da su Albani suka yi ta yi ita ce ta tsare waɗannan mutanen wannan nahiyar daga afkawa. Ku je cikin garin Kaduna ku ga da ba su samu malamai da suka tsayi wajen haka ba. Ku je ku ga wace makaranta ce ta 'yan Izala ba a samu malaman makarantar sun zama Boko Haram ba a Kaduna? Babu. Wace anguwa ce ba a samu 'yan Izala samari sun shiga Boko Haram ba a Kaduna? Babu. Hasali kashi 90% na Boko Haram ɗin Kaduna almajiran shahararrun malaman Izala ne. Me yasa? Saboda da matsalar ta faru, malaman ma ba su san labarin matsalar ba kaf, balle ma su faɗakar. Ina na gane haka? Lokacin da Rediyo Najeriya Kaduna ta gayyace ni za a yi zama da ni da babban malami Sunusi Gumbi da kuma babban ɗan jarida Abdulkarim Albashir. Haka muka zauna mu uku a studio. Ƙarshe sai aka yi abin da Bahaushe kira kallo ya koma sama. Da Abdulkarim Albashir ɗin da Sunusi Gumbi sai suka koma kawai kallo na suke haka kawai a studio ɗin, sun yi haka ne kawai. Duk abin da aka ce Sunusi Gumbi ya ce, sai ya ce me za mu ce? Kana jin ga abin da malamai suka yi ta faɗi, ga yadda suka yi, ba mu san abin. Ana nan sai Sarkin Musulmi da Sarkin Birnin Gwari suka kira taro ƙarƙashin Jama'atu Nasrul Islam, aka je aka zauna, har da Shehun Borno da duka sarakunan ƙasar Hausa da kusan dukkanin malamai na Izala da ɗariƙa. Na shigo kenan, mun gama gaisa da Shehi Sharif Sale, sai Malam Sunusi Gumbi ya mini ishara don Allah in zo. Haka na zo, sai na zauna kusa da shi. Ya ce, "Malam Lawan." Na ce, "Ala gafata malam." Ya ce, "Wallahi duk wanda ke wurin nan duka ba wanda ya san wannan matsalar.
Karka damu, duk rawanin ba su san komai game da matsalar ba. Don Allah ka miƙe ka yi bayani. Ya ce kaga har Shehun Borno ba abin da ya sani game da matsalar. Wallahi ka yi bayani, ba su sani ba. To abin da za ka ce, malaman ku ba su sani ba, yaushe za su faɗakar da ku? Don haka da matsalar ta zo, galibi sai ɗaliban Izala, almajirai, malaman islamiyoyi, Samaru, ina ne, duk sai suka je sai suka shiga cikin da'awar. Akwai makarantun Izala da aka juye su aka mai da su Boko Haram gaba ɗaya. Me yasa? Saboda malaman ba su da wa'ayi, ba su da wannan faɗakar, balle su faɗakar. Waɗanda kuma suka ɗan faɗaka ɗin sai suke ganin matsala ba wata matsala ba ce. A haƙiƙanin al'amari, wannan ita ce mafi girman bala'i da ta samu al'ummar musulmi. Lallai ne idan abu ya faru, jama'a, dole a yi marmaza a yi isdarin fatwa, a yi marmaza a yi magana domin a faɗakar da wanda zai faɗaka. Ai a wannan lokacin a nan garin akwai wasu gungun matasa da ke cikin Izala a da a cikin garin Zaria, sai suka ɓalle, sai suka shiga wannan da'awar, har suka je Kwarbai suka tara matasa, aka yi bikin ƙona satifiket ɗin. Kaset ɗin yana nan a wurina. Suka yi bikin ƙona satifiket da sunan su sun shiga wannan da'awar. Suka rinka gayya ko ina suna wa'azuzzuka, har suna zagin Malam Bakar Gumi. Wannan kam kasusuwan da kaina nake bin su har Kaduna, ba su sani ba. In je in aje rikoda ta, in ɗauko duk wa'azozin da suka yi. Ana nan, mai biyo baya? Suna bayyana waɗannan abubuwa da muka zo muka fallasa asirinsu. Je ka saurari kaset ɗinmu, In An Ƙi Ji Ba a Ƙi Gani Ba, da kuma Ƙarshen Alewa Ƙasa. Da muka zo muka bayyana, SSS suka je suka jawo su, aka fara tuhumar su, sai gashi a gaban SSS suna kuka, suna cewa ƙarya ne, su 'yan Izala ne. Kwana biyu kuma, saboda rashin kunya, wai sai gashi sun dawo cikin Izala, har sun yi wa 'yan ƙungiyar Izala wayo, an kira wa'azi. Wai saboda rashin kunya har sun samu zama a cikin mimbarin Izala, wai har suna mai da martani gare ni, wai ni ne mai zagin Abubakar Gumi. Wallahi tallahi jama'a, jeren giyar kasusuwa suna nan wurina daga guda bakwai zuwa guda tara. Har Kaduna nake bin su, Talata da Laraba suna yin waɗannan wa'azozin. Je in aje 'yar ƙaramar rikoda, sai in je in ɗauko. Sai zo ya buɗe baki yana cewa Abubakar Gumi ya yi mutuwar banza, har ya mutu bai yi jihadi ba, karatun shi karatun banza. Wai kuma wannan ɗan iska zindiki wai shine zai dawo wai cikin Izala, wai Izala ta marhabance shi. Wai kuma yanzu har su ne wai ake ɗora a kan mimbarin Izala na ƙasa. Fatanabbahu ya ahlal Izala, wallahi ku faɗaka, wallahi ku faɗaka. Suna nan, kwanaki an sake kama wasu a garin nan, yaji aka ce wai 'yan Izala ne, ƙungiyar Izala ta sake zuwa ta je ta karɓo su. Have to be very careful. Idan Izala ta ci gaba da irin waɗannan rahotanni da za a rinka fitarwa na gwamnati, zai rinka fitar da cewa 'yan Izala Boko Haram ne. Abin da ya faru kenan a rahoton gwamnati na rikicin Maitatsine. Jama'a, yana nan a hannuna, ina dab da in fito muku da shi. Rahoton gwamnati na rikicin Maitatsine, sai ga sunan ƙungiyar Izala ya fito cewa daga cikin 'yan Tatsine har da 'yan Izala. Me yasa za a je a kama wasu kawai sai Izala ta je sai ta ce mutanenta ne? To me zai faru? Ba dole a ce da 'yan Izala ba? So dole Izala ta rinka tantancewa su wane ne 'yan Izala. Ba mutum ya je ya gama iskancin shi, in ta kwaɓe ba sai a ce ɗan Izala ne. Ku rinka isti'ana da mu, tun da alhamdulillah mu banda karatu kuma muna aikin jarida, so muna shiga inda ba kwa shiga. So muna gano, muna da record, muna da documentations waɗanda mewa ba ku da su. Ku rinka isti'ana, ku rinka neman kai, wai wannan yaya, menene shi? Da gaske ɗan izalanmu ne? Ma'ana kamar uwa ce, 'ya'ya sun mata yawa, wasu sun balbalce, ta zo tana cewa, "Don Allah, wai wannan ɗana ne kuwa?" Eh, to zan kai ya saka ta a cikin rikici. Kwarai da gaske, wallahi kuwa, wallahi jama'a, rahoton Kano akan Maitatsine ko sunan Izala ya fito ƙarara in capital letters. Wallahi kuma duk irin wannan ne. Wani ya je ya yi barna, sai in ta kwaɓe sai ya ce shi shi kaza ne. Kai kuma wai kana ganin wai mukami ne a ce eh naka ne, bari ka je ka karɓo shi. Ka manta cewa an ɗauki statement, ka manta cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi documentation.
Ran da aka tashi fitar da wani report, sai a ce daga cikin waɗanda aka kama akwai 'yan ƙungiya kaza, 'yan ƙungiya kaza. Kun fahimci abin da nake nufi? To ku faɗaka da kyau. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ya kamata Izala ta yi database. Izala ya zama tana da database. Duk wani masallaci na Izala, kai dan Izala ne, a yi database, a ɗauki sunanka, a ɗauki thumbprint, a ɗauki komai naka. Ba abin da muka riƙe wa Hafiz Ringim waya da shi ba ke wuya da shi ba kenan lokacin da suka je suka kama wani yaro suka yi ta duka, sai ya ce shi almajirin Albani ne, ya ce shi bai san Albani ba. Da yake Allah zai kunyata su, sai aka zo da yaro, sai ga mu uku a tsaye, kai, cikin mu nan waye Albani? Yaro ya dube mu, ya dubi 'yan sanda. Na ce, kai, ka daina jin tsoron su, waɗannan ba komai ba ne, ka daina jin tsoron su. Waye Albani cikin mu? Sai nuna wani. Sai na ce mishi, ni ne Albani, ka san ne? Ya ce a. Ka taba gani na? Ya ce a. Me haɗa ka da ni? Ya ce babu. Wani ɗan sanda arne ne, ɗan Adamawa, a nan headquarter, yana cewa, kai, wannan dai mun ji kunya. Na ce kaɗan ne ma tukuna, kaɗan dai tukuna. Ce me yasa ake wannan? Na ce a siyasa ce, siyasa ce, an saka ku cikin rikicin siyasa saboda mun ce ba za a zaɓi Goodluck ba. Shikenan. Lokacin da muka je gaban Hafiz Ringim, ai abin da ai nan dakikancin shi ya bayyana. A rama ka san wani yaro kaza kaza? Ni ce ya ce shi ɗalibinka ne. Sai ni ce a wannan kwamfutar ta gaban kan tana haɗe da intanet, a bani zan yi downloading sunan ɗalibai na da hotunan su kaf, suna kan intanet. So duk wanda baya ciki ba ɗalibi na ba ne. Duka ɗalibai na ni suna kan database. Don haka ko ka ce kai ɗalibi na ne, sai in ce identify yourself for me. Mece ce lambarka? Menene kazanka? Menene kazanka? So ina fatan Izala ta ɗauki irin wannan shawara. In Izala ta yi shawara za ta yi wannan, ta zo Darul Hadisi, za ta yi designing mata database kyauta kyauta, a yi training ma'aikatan kyauta su je su yi wa Izala wannan aikin. Don duk wanda ya ce shi dan Izala ne, a duba yana kan network din, yana kan database din. In ba haka ba, yadda 'yan iska suka yi yawa yanzu, kowa sai je ballo barna, sai zo ya ce shi dan Izala ne. Da yawanci kuma shugabannin na ƙananan hukumomi da sauransu kansu bai waye ba, sai su ga cewa mukami ne, su je su karɓo shi. Su abin da suke kallo kenan. In mutum ya bayyana da criminal offense a wurin 'yan sanda, kar ka je wurin shi, ba ruwanka da shi. Ya yi sata, ya yi kisan kai, ya yi kaza, ya yi bom, ya yi kaza, ya yi kaza, me haɗa ka da shi? Kai ka san ba tare kuke ba, amma saboda jahilci da rashin abin nan sai ka ɗauka wai a to ai bari a je a ceto shi, bari a taimake shi. Dama kai ake so, kai mai suna, kai da ka bayyana. Shi inda za a bar shi kwana 2 sai su sako shi 'yan sandan, dan su san dan iska ne. Amma in kai ka je, kai ne shugaban Izala, sai a ce oke, almajirin gwani ce to ran kai daɗe, mutanenmu ne. Sai a to shikenan, zauna nan, cire hularka. Shikenan, an samu abokin wanda za a aiki a kan shi. Dama shi wancan za a sake shi. Yanzu su waɗancan yaran ko tuni an sake su, tuni an sake su, tuni an sake su, tuni an sake su. Dama ni ake targeting. To ni kuma sai suka zan abin bai musu da daɗi ba, ta suke irin waɗannan ƙadamusawan ne. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka jama'a kun ji, fatawa dole ne idan barna ta bayyana malamai su marmaza su fatawa. Amma wallahi kar ku tsaya kuna sanda kafircin suwana ya bayyana ko kuma suwana sun tabbata 'yan bid'a ne, amma ba ku bayyana wa musulmi matsayinku game da su ba. Wato ba ku ne don ku samu protection a wurin gwamnati ba, a'a, protection kuke so ku samu a wurin Allah, kuma ku tsare jahilai. Saboda jahilai in ba ku gaya musu matsayin suwana ba, sai su ɗauka ɗan bambancin kaɗan ne. Don haka dole ne wannan lokaci malamai suka fito suka ce wannan gwamnati kafira ce, duk wanda ya bi ta kuma kafiri ne, wanda ya huɗuba a mimbari, wanda ya karɓi alƙalancin su kafiri ne. Shikenan sai aka tsare jahilai daga afkawa. Wa min ashhari ha'ula'i al-ulama'i alladhina hassanu al-umma bi manhaji ahli sunnati wal jama'a fi shimal al-ifriqi fi tilka al-fatra al-harija الشيخ أبو إسحاق السباعي رحمه الله. Daga cikin malaman da suka fi kowa shahara, alladhina hassanu ummata, waɗanda suka tsare al'umma bi manhaji ahli sunnati wal jama'a, ta hanyar karantar da al'umma da bayyana wa al'umma ta farkin ahli sunna da jama'ar musulunci, Fi shimal al-ifriqi, a arewacin Afirka, fi tilkal fatratil harija, a wannan zamani mai ƙunci, a Sheikh Abu Ishaq As-Saba'i rahimahullah, babban malami mai suna Abu Ishaq As-Saba'i, Allah ya ji kanshi. Wallazi ra'a, wanda shi wannan malamin, bari ku ji, saboda ƙwarewa a cikin malanta da zurfi a karatu ko, sai ma yake ganin annal khawarija min ahlil qibla, khawarijawa su ne musulmi, amma waɗannan ba musulmi ba ne, domin khawarijawa a lokacin suna sallah, waɗancan ku sun daina sallah. To da khawarijawa suka fito za su yaƙi waɗancan kafiran da suka daina sallah, sai shi wannan malami Abu Ishaq Saba'i sai ya ce wa almajiran shi, aje abu khawarijawan nan a yi a yaƙi waɗancan a ƙarƙashin su. An gane? Fajtahada, sai ya yi ijtihadi, ina fata an gane. Fajtahada fil wuqufi ma'ahum, ya yi ijtihadi, ya fatawa, ya ƙarfin hali, ya tsaya tare da su diddal kafaratul ubaidiyin, aka kara da waɗannan kafiran Ubaidawa 'yan Shi'a. Qala shaykhul faqih, babban malamin fiqhu Abubakar ibn Abdurrahman al-Khawlani, Abubakar dan Abdurrahman al-Khawlani ya ce, kharaja Sheikh Abu Ishaq as-Saba'i rahimahullahu ta'ala, Malam Abu Ishaq as-Saba'i ya fito ma'a shiyukh Ifriqiya, tare da ainihin malaman garin Ifriqiya, ila harbi bani aduwillah, ila harbi bani aduwillah, zuwa ga yaƙar ainihin wato 'ya'yan maƙiyin Allah. Madadin Ubaidillah sai ce aduwillah, ma Abi Yazid, tare da Abi Yazid. To shi Abu Yazid ɗin ko ba khawarije ne, ba khawarije ne, ya fito da jama'a shi. Sai shi Abu Ishaq Saba'i ahli sunna ne, sai ya ce to tun da khawarijawan nan sun fito za su yaƙi waɗancan da ba sa sallah, to mu bi khawarijawan mu goyi bayan su. Ina fata an gane. Fakana Abu Ishaqa ya ƙulu wa yushiru biyadihi ila askari Abi Yazid. Shi wannan malami Abu Ishaqa da aka fita filin daga, sai ya rinka cewa almajiran shi, yana nuna sojojin Abu Yazid, sojojin khawarijawan, yana nuna su da yatsa, yana cewa almajiran shi, ha'ula min ahli qibla, waɗannan musulmi ne, suna sallah, tare muke da su. Wa ha'ula ilaisu min ahli qibla, waɗannan kuma ba musulmi ba ne, ba sa tare da mu. Yuridu askara bani aduwillah, wato yana nufin sojojin gwamnatin Ubaidiyun. Jama'a, kun fahimci yadda labarin yake da kyau? Fa'alaina an nakhruja ma'a hadha alladhi min ahli alqibla liqitali man huwa ala ghairi alqibla. Dan haka sai yake cewa almajiran shi, wajibi ne mu fita mu yi yaƙi a bayan waɗanda suke sallah, mu yaƙi waɗancan da ba sa sallah. Wahum banu aduwillah, su ne banu aduwillah, waɗancan Ubaidawa. Fa in zafarna, in muka yi nasara, bihim, muka yi nasara muka ci su, lam nadkhul tahta ta'ati Abi Yazid, ba za mu ci gaba da zama a ƙarƙashin biyayya ga Abi Yazid ba, li'annahu khariji, saboda khawariji ne shi. Wallahu azza wa jalla yusallitu alaihi imaman adilan. A wannan lokacin muna fatan Allah zai turo wani adilin shugaba, fa yukhrijuhu min baini azhurina, sai ya fitar mana da shugaba a tsakaninmu, wa yaqta amrahu anna, sai Allah ya yanke mana al'amarin Abu Yazid. Allah ya sa kun fahimci karatun da kyau. To kun ji irin yadda malaman ahli sunna, yadda kwakwalwarsu take aiki mai kyau. Ko an fahimta, jama'a? Wallazina kharaju ma'ahu min al-fuqaha wal ubbad, daga cikin malaman fiqhu da bayan Allah da suka fito suka goyi bayan Abu Ishaq akwai Abul Arab, akwai wani malami mai suna al-Imamu Abul Arab Ibn Tamim, wa Abu Abdulmalik Marwan ibn Nasrawan, wa Abul Fadli al-Musamma wa Abu Sulaiman Rabi al-Qattan. Waɗannan suna daga cikin malamai: Abul Arab, Abu Abdulmalik, sannan Abul Fadli, Abu Sulaiman. Manyan malaman fiqihu guda huɗu. Me ake nufi? A ƙasar Kairawa na gaba ɗaya ta fito kenan, saboda waɗannan malaman in suka fito, to duk sauran jama'a gari almajiransu ne. Sai aka goyi bayan wancan malami, shi kuma da nashi almajiran Abu Ishaqa. Kun ga manyan malaman gari guda biyar sun fito su da almajiransu. To gari ya fito gaba ɗaya shi kenan, sai aka goyi bayan Abu Yazid Bakhawariji, aka je aka yaƙi wannan gwamnati ta Ubaidiyuna, aka kayar da ita. Wa kana Rabi'il Qattan.
Shi Rabi Alqattan, ɗaya daga cikin waɗannan malaman nan da muka ji guda huɗu ɗin nan na daga baya ko, awwala man shara'a fi da'awa ila al-jihad didda al-ubaidiyyin, shine ya fara kiran jama'a su zo su yaƙi gwamnatin Ubaidawa. Wana daban nasa wa haddahum alai, kuma ya kwaɗaitar da mutane, ya zaburar da mutane. Walamma hadara salatul juma'a, a lokacin da sallar juma'a ta yi, tala al-imamu alal mimbar, sai ga limamin musulmi ya bayyana akan mimbari, wa huwa Ahmad ibn Muhammad ibn Abil Walid, wa khataba khutbatan ablagha fiha, yayi khutuba wadda yake ta kai matuƙa, wa harrada an-nasa ala al-jihadi wa a'lamahum bima lahum fihi min ath-thawab. Ya ainihin yi huɗuba akan jihadi, ya kwaɗaitar da mutane, ya zaburar da mutane ladan da za su samu. Watala hadhihi al-aya, kuma ya karanta musulmi wannan aya: la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghairu ulid darari. Haƙiƙanin al'amari, waɗanda suke muminai ne suka zauna ba su je yaƙi ba, to ba su da wata larura ta makanta ko gurguntaka ko rashin lafiya, to darajarsu ba za ta taɓa yin daidai da waɗanda suka fita ba. Darajar waɗanda suka zauna ba larura ba ɗaya ba ce a musulunci da darajar waɗanda suka fita jihadi. Ya jawo wannan aya ta 95 cikin Suratun Nisa, sai ya ci gaba da huɗuba, ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku jama'a, jahidu man kafara billah, ku yaƙi duk wanda ya kafirce wa Allah, wa za'ama annahu rabbun min dunillahi ta'ala, ya riya cewa shine Allah ba Allah ne Allah ba, wa ghayyara ahkamallahi azza wa jalla, ya caccanza hukunce-hukuncen Allah, wa sabba nabiyahu, ya zagi annabin Allah, wa ashaba nabiyihi, ya zagi sahabban annabi, wa azwaja nabiyihi, ya zagi matan annabi. Yanzu kun ga tun da mun karanto tarihin tun baya, kuna ƙara fahimta abubuwan ko? Kun ga yadda malamai suke aikin su ko? Ma'ana, ka ji yadda huɗuba tashi ta tattaro abubuwan duk da muka karanto a baya. Yana siffanta mutanen nan. Mutanen nan sun yi da'awar su alloli ne, sun zagi annabi, sun zagi sahabbai, sun zagi matan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da huɗuba te huɗuba, fa bakan nasu buka'an shadida, mutane suka yi kuka mai tsanani. Wa qala fi khutbatihi, a cikin khutubar tashi kuma yana huɗuba yana haɗa da addu'a, ya ce: Allahumma, ya Allah, inna hadha alqirmiti, ya Allah, wannan bakirmiti, karamita, karamita wasu nau'i ne na 'yan Shi'a, su ne Ubaidawan. Ma'ana, ya Allah, wannan bakirmiti, wato wannan ɗan Shi'a alkafir, wanda yake kafiri, al-ma'ruf bibn Ubaidillah, wanda aka san shi da ɗan Ubaidillah, al-mudda'in rububiyya min dunillah, wanda yake da'awar shi ne Allah ba Ubangiji na gaske ne Allah ba, jahidun li ni'amika, wanda yake musun ni'imominka, kafirun bi rububiyyatika, wanda ya kafirce rububiyyarka, ta'inun ala anbiya'ika, wanda yake sukar annabawanka, wa rusulika, da manzanninka, mukazzibun li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya ƙaryata annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa khairatihi min khalqika, ya ƙaryata zaɓaɓɓu daga cikin halittarka. Ha? Eh, mukazzibun li nabiyyika, mukazzibun li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, nabiyyika wa khairatika min khalqika, ya ƙaryata annabinka Muhammad, zaɓaɓɓe cikin halittunka, sabbun li ashabi nabiyyika, wannan kafiri mai zagin sahabban annabinka, wa azwaji nabiyyika, mai zagin matan annabinka, ummahatil mu'minina, uwayen muminai, saffakun lidima'i ummatika, safikun lidima'i ummatika, mai zubda jinin ummatihi, safikun lidima'i ummatihi, mai zubda jinin al'ummar shi, muntahikun limaharimi ahli millatihi, mai cin mutuncin al'ummar addinin shi, iftira'an alaika, yana yin haka kuma yana danganta ƙarya gare ka, wagtiraran bihilmika, sannan kuma yana mai ruɗuwa da haƙurinka, wato ya yi amfani da ya Allah kai mai haƙuri ne. Allahumma fal'anhu la'anan wabila, ya Allah ka tsine mishi tsinuwa mai yawa. Jama'a, kun ji a kan ina ake wannan huɗubar? A kan mimbari.
Ina ku 'yan ƙananan ƙwari da kuka yi ɗan karatun digirinka, ka zo ka ce wai a'a, gwamnati ta yi kafirci, ba za a yi magana akan mimbari ba irin wannan barnar. Baka karanta tarihi ba. Ka je sun karantar da kai ka'idoji, da sai su gaya maka yaya tarihin musulunci ya faru. Sun mai da kai muƙallidi, kana da digiri, digirin ka ya zama aikin banza. Ga su nan yara ne sun yi karatu wai jami'ar Madina, sun yi karatu Misra, sun yi kaza. Sai a zo ana barna a ƙasa saboda an ba an dabaibaye su da 'yan daloli da ake zuwa ana raba musu suna digiri a Madina. Shikenan ya dawo sai zo sai zama useless a cikin al'umma. Ga su nan tirib a Zariyar nan, waye kuka je yana motsi? Ga su nan jibgi a Kaduna, waye ke motsi? Ga su nan a Abuja, Sokoto, Katsina, ko'ina duk an gama da su dukkansu. In ka cire Malam Jafar, waye ke motsi cikin ɗaliban jami'ar Madina din? Waye ke motsi? Ba wanda yake motsi. Wannan ya zo an dan bashi gida two bedroom, shikenan. Wannan ya zo an dan sai mishi wata mota, ga ta nan bana ba harka. Wannan ya zo an dan bashi wata korarriyar bazawara, shikenan. Sun yi shiru. Ko ba ku ci amanar kowa ba, ya zama amanar ilimi kuka ci kawai ta ishe ku lalace. A kashe malami a birnin Kano irin Malam Ja'afar, ba wanda zai iya magana, kowa na jin tsoro ka a taɓa shi, kowa na jin tsoro. Kun ci amanar malaman sunna, sai Allah ya karya ku. Shi yasa ga kunan ba wanda ake ji, kuma so kuke a ji ku. Ba wanda ake ji. A kashe malami irin malamin sunna a Kano, shi kenan. Ko kai ko bunsuru aka kashe wanda ya kai riƙa da sanayya irin sanayyar da Malam Ja'far ya a Kano, ba za a zauna lafiya ba. A ce akwai bunsuru, bunsuru wanda ya shahara, a yi mishi kisa irin wadda aka yi Malam Ja'far a Kano. Amma a'a, wai ai a su sun yi shiru, suna jin tsoro. Kwankwasa na haɗu da shi lokacin nan za a yi jana'izar, na ce mun ga saƙonku, za ku ga namu. Abin da na gaya Kwankwasa kenan, dukkansu sai da suka tsorata ranar. Duk malaman da ke Kano sai da suka tsorata, dukansu. Ku je ku tambaye, sai da suka tsorata. Ce Mala Albani ya dubi Kwankwaso. Na ce mun ga saƙonku, za ku ga namu. Duk sun tsorata. Matashi ƙwaya ɗaya huɗu ba ƙwaya ɗaya, Mala Abdulwahab ya kira shi kamar zai danne shi. Abdullahi Gadon Kaya, yanzu ya zama PhD holder daga Sudan. Abdullahi Gadon Kaya shine liman masallacin Malam Ja'far. Ya huɗu ba, Malam Abdulwahab ya kira shi, kai kana hauka ne, kana so a kashe ka ne? Kai shiru, kada sake jin ka kai magana wannan. Shi Ja'far da aka kashe shi asara yi, ba izza bace, ba ɗaukaka bace? In an kashe Abdullahi Gadon Kai, ba izza bace, ba ɗaukaka bace? Me rayuwar ta tsinana bayan Malam Ja'far ɗin? Wallahi zaunar da Abdullahi suka yi, Malam Abdulwahab kamar zai turmishe shi, kana hauka ne, in kama kan kashe kafa, ka shiru, kada sake jika kai huɗu ba wannan ba haka ba za mu sauke ka. Allah ya kiyaye. Gashi nan kuna jin limami ne miƙe jama'a, gwamnatin kafirci ce za a fita a yaƙe ta, yi huɗubar Juma'a, wai sai a ce wannan ya saba ta farkin Ahlus Sunna. To wai Ahlus Sunna za su yi sai ku zauna a rinka tsince ku kamar kaza a giri. Ka san kaza a girin aka ce gobe jajibari ta mafi nauyi, da an zo sai ta durƙusa, sai ta miƙo fuka-fukan, wai gani a kama ni, ba jayayya. Allah ya kiyaye. Gashi ne yake cewa Allahumma la'anhu la'anan wabila, Allah ka tsine mai tsinuwa mai yawa. Wakhzihi khizyan tawila, Allah ka kaskantar da shi kaskanci mai tsawo. Waghdib alaihi bukratan wa asila, Allah kai fushi akan wannan tsinan ne safe da yamma. Wa asilhu jahannam, Allah ka saka shi ƙarƙashin wutar jahannama, wa sa'at masira. Wa asluhu jahannam, ko wa aslihi jahannam, wa aslihi jahannam, Allah ka saka shi cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, tir da jahannama ta zama ita ce makomashi. Ba'da an taj'alahu fi dunyahu ibratan lissa'ilina, bayan a duniyar shi ka mai da shi ya zama abin wa'azantuwa ga waɗanda za su tambayi tarihin shi. Wa ahaditha fil ghabirina, Allah ka sanya shi ya zama tarihi a cikin waɗanda suka hallaka. Wa ahlik Allahumma shi'atahu, Ya Allah, ka rugurguza ƙungiyar wannan mutum. Wa shattit kalimatahu, ya Allah, ka wargaza maganganun shi. Wa farrij jama'atahu, ya Allah, ka tarwatsa al'ummar shi. Waksir shaukatahu, Allah, ka lankwasa, ka karya ƙarfin shi, makamin shi. Washfi sudura qaumin mu'minina, Allah, ka faranta wa kirazan muminai da hallaka wannan kafiri. Kun ji huɗuban liman. Wa nazala, sai ya sauka, fasallal juma'a raka'ataini wa sallama. Ya sauka ya sallar juma'a raka'a biyu ya sallama. Wa qala, sai ya ce: ala jama'a, ku saurara, innal khuruja gadan yawma sabti insha Allah. Gobe Asabar za a fitan Allah ya so. An ɗumama maza, haka ake yi. Amma ku bari kawai a kashe ku Ahlus sunna, wani shege zo ya ce muku yayo digiri a Saudiya, ko ba haka manhajin Ahlus sunna yake ba. Ku bari duk a hallaka ku. Ina fata an gane. Ku bari duk a hallaka ku. In aka zo zaɓe sai su yi shiru, sai a je a ɗan bi su, kowanne a ɗan kai mishi kuɗi, shikenan sai ya shiru. Sai wasu ce to wai is not safe a bar shi a garin, sai a kai shi Abuja a kunna mishi air condition ya zauna, an gama zaɓe sannan sai ya dawo. Haka suka yi ta yi, suka ci amanar mutanen garurukansu. Sai daga baya gwamnatocin sun kafa ko sai suka bayyana wai su ne manyan malaman gwamnatocin, wai su ne suka yi karatu a Madina, wai su suka iya salafiya, wai su suka san manhajin Ahlus sunna. Manhajin Ahlus sunna ku ɗaura gindin a kafa gwamnatin kafirci. Ma'ana duk kafircin nan da shaidancin nan da ake mana a ƙasar nan duk yana alhaki a wuyanku, da ku da waɗanda suka ce da a zaɓi da ɗan Izala gwamma a zaɓi Kirista, duk alhakin yana wuyanku. So shegantakar ba wai waɗannan shehunan ne kawai suka yi ba, har naku waɗannan ustazan duka aka haɗu, kowa ɗan samu an shafa mishi, wani an bashi rabin fegi, wani an bashi 370,000, haka aka yi ta musu. Wani katangar shi ta rushe an gyara, haka aka yi ta musu, haka aka yi ta musu. Ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Shi yasa sai ka ji wai duk salafiyancin nan da muke yi, sai su ce wai su Albani ba su iya salafiyanci ba. To shi kuma ya ƙi fitowa ya nuna ya ake salafiyancin, ya yi shiru. A salafiyancin shine a yi shiru kafirai su danna musulmi, shine salafiyanci. Ka ji zindiki maciya amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, kun ji yadda malaman sunna suke a aikace ko? Kuma kyakkyawan misali, a ina wannan ya faru? A nan Afirka ne, a nan Afirka ne. Warakiba Rabi' Alqattan farasahu. Da gari ya waye sai wannan ainihin malami limamin nan da ya huɗuba jiya ko, sai kawai sai ya hau dokin shi. Wa alaihi alatul harb, ya rataye kwari da baka da bindiga da mashi da gora da barandami. Wa fi unuqihi mushaf, ya kuma rataye Alqur'ani a wuyan shi. Wa haulahu jam'u minan nas min ahli Qairawan, mutanen Qairawan ga su nan sun taru sun kewaye shi. Mu'ahibuna mu'adduna li jihadi a'da'illah, muta'ahibuna sun shirya, mu'idduna sannan sun yi tattali, li jihadi a'da'illah, saboda yaƙar maƙiya Allah. Ina son ku gane fa, 'yan Shi'a ne waɗannan maƙiya Allah. Waɗannan 'yan Shi'an da ke taruwa suna cika muku titi, irinsu ne fa, irinsu ne. Dan kuma ku shirya, akwai ran da sai an buga da su. Ku san wannan da kyau, gwamnatin ƙasa ba za ta yi muku maganin su ba. Gwamnatin ƙasa tana da munafunci game da 'yan Shi'a. Ina son ku gane wannan. Tana da munafunci. Sarakunan gargajiya ba za su taimake ku game da su ba. Ku ne da kanku za ku yi tattali ran da duk suka taso ku bubbuge kafirai. Amma wallahi in kuka tsaya kuna jiran wai mobile police da sojoji, wallahi sai ta rikice, za ku yi mamaki. Ku je ku binciki me yake faruwa ga Husawa. Sai ana ba da labarin haka ake cewa, shi yasa na faɗa muku yadda ake faɗi. Ƙabilun Hus Larabawa ne, almajiran Muqbil, salafiya ne. 'Yan Shi'a suka afka musu, sai gwamnatin Yaman ta sa ido. Me kake tunanin ba su shirya ba? Rannan aka yi hira da Abul Hassan Al-Ma'arabi a cikin tashar Almajid har 12 na dare, na zauna na kallo, yana bayyanawa ga abin da 'yan Shi'a suka afko su ne musu. Da suka tashi suka fara datsar su kuma sai ga gwamnati ta shigo. Amma da sun zo sun ritsa su kwana da kwanaki. Su Abul Hassan Al-Ma'arabi suna jiran meye gwamnati za ta yi. Gwamnati ba ta komai ba, sai aka zo aka fara datsar su, sai suka fara aikawa da makamai da shikenan.
Nan da nan kuma sai ga gwamnati ta zo. Haka haka abin yake. Ga 'yan Shi'a an kama su, 'yan Hizbullahi a Kano, ƙwarori an kama su a Kano da Abuja da makamai turum, an kama su su uku, masu Amigo Supermarket a Wuse 2, Aminu Kano Crescent. An kama su, ga makaman an nuna duk duniya, suna nan hotunan akan intanet. Amma da aka je aka kai su, da yake 'yan Shi'a ne, abu na farko da aka fara yi don a lalatar da shari'ar, sai aka ce to ai gwamnatin Najeriya bata tabbatar da ƙungiyar Hizbullahi ƙungiyar 'yan ta'adda ba. Babu wannan a ƙarƙashin constitution ɗin Najeriya. Shugaban ƙasa bai yi gazetting ba, bai sa hannu akan cewa ƙungiyar Hizbullahi 'yan ta'adda ba ne. Na haka ba za a tuhumce su da wannan laifin ba. Kaji fa, kaji fa. Idan mutum ya shigo gidanka ya yanka ka da wuƙa albasa, sai a ce to tun da gwamnati ba ta sa kisa da wuƙa albasa doka ba ne, to ba laifi ba ne. Kun ji ɗaya? Na biyu, da aka zo za a yi hukunci, sai aka cire manya-manyan manyan masu kuɗin, sai aka cire, sai aka bar wani storekeeper, sai aka ce shine aka kama da laifin, sai aka sake su. Shekaran jiya aka yi wannan a Abuja, ranar Juma'a aka sake su. Sai shi wancan guda ɗaya sai aka ce an yi mai ɗaurin rai da rai, an kai shi prison na Kuje ɗaurin rai da rai. An bar waɗancan masu kuɗin su sun tafi, bayan kwana 2 za su zo su fitar da shi. Shikenan, magana ta lalace. Saboda me? Saboda 'yan Shi'a ne. Idan da ahalin sunna ne fa, shikenan. Kuna jin wannan da kyau? Sallar Juma'a mu anan waye ta takura? Bata takura kowa ba. Zanga-zanga su Zakzaky waye bata takura ba? Ta takura kowa. Zaria Youth Forum, matasa, ƙungiyar matasa na zage-zagen Zaria, sun rubuta takarda sun aika kwamishinan 'yan sanda, darakta na SSS, Sarkin Zazzau, kaza kaza, in za ku gayyaci Albani mai buɗe littafi ya karatu, me yasa ba za ku gayyaci Zakzaky ba? Me aka yi? Ba abin da aka yi. Munafunci dodo ne. Je ka saurari ƙasar ɗinmu. Saboda haka Ahlus Sunna lallai ne ku sani da cewa ranar duk da 'yan Shi'a suka faɗo muku, ba wata gwamnati da za ta tare ku. Ranar duk da suka faɗo masallatanku, makarantunku, ba wata gwamnati da za ta tare ku. Akwai ƙullallen munafunci. 'Yan Shi'a ne za su yi laifi, har laifi jama'a, sai a bugo kwamishina daga Abuja cewa ya sake su, sai a ce an ce ka sake su, obey the last order. In a nan Zariya ne, sai a buga wa area commander. In wani ƙauye ne, sai a buga DPO a ce an ce ka sake su. Shikenan kawai, yana ji yana gani sai ya sake su, ba yadda zai iya, daga sama an bashi oda. Munafunci dodo ne. Sau da haka Ahlus Sunna, ku za ku kare aƙidarku, za ku kare ta da karatu da ilimi da wa'azi da makami. Ran da aka afko muku, dole ku tashi. In kuka sake wani shaidani ya ce muku wai ba a huɗu ba mimbariya a kafirta waɗannan zindiƙai, kun kashe da'awarku daga ran nan. Kun kashe da'awarku, kun cuci da'awarku. In ba da haka samu aikin su Malam Musa Luko da su Bello Yabo a Sakkwata ba, da haka za a yi wa Sakkwatawa. Amma sai da aka samu su Bello Yabo da waɗannan ɗan mai shiya da suka kashe, suka zage tukuna, shine aka zaburar da Sakkwatawa. Shine yanzu duk wanda ya shiga zai wa Sakkwata iskanci, sai su daka kafiri. Malamansu sun shayar da su ayoyi da hadisai. Amma waɗannan ga wani ya yi digiri, wani ya yi diploma, wani ya yi kaza, a sai su koma gefe guda, wai sai su ce wai abu ya zama fitina, ba a sa baki. Kaji matsoraci. To jama'a, kun dai ji wannan malami ya fito shirye, mutanen Kairawan a shirye za su yaƙi maƙiyan Allah. Wa alaihim alatul harb, su ma kowa ya rataye makami. Fa nazara ilaihim alqattan, wannan malami Alqattan da ya kalle su ko ay fasurra bihim, ya farin ciki, wa qala, yace: "Alhamdulillahi alladhi ahyani hatta adraktu isabatan min almu'minina." Na gode wa Allah da Allah ya rayar da ni har sai da na riski tarin muminai, ijtama'u li jihadi a adaik, waɗanda suka taru don su yaƙi maƙiyanka, wa izazan lidinik, don su mai da addinin ka ya buwaya.
Ya Rab, ya Ubangiji, bi ayyi amal, wani irin aiki, wa bi ayyi sabab wasalta ila hadha, waɗanne irin sababi, wanne irin aiki har ka kawo mu zuwa ga haka? Thumma akhadha fil buka, sai malamin ya fashe da kuka, hatta jarat dumu'uhu ala lihiyatihi, har sai da hawayen shi suka zuba akan gemun shi. Thumma qala lahum, ya ce wa jama'a, laura.